Shegen ƙauye, shegen ƙauye.
Ni so nake na ci soyayyiyar farar kaza.
Hello.
Bai ƙyale kowa.
Hello. Is there anyone there?
Komai ba.
Ai na gaya miki, in dai ba za ki ban kuɗi in je in kashe ba, to ba abin da zan canja, ba abin da zan yi.
Zan iya rayuwa, kaga soyayya da ni da kai tana ta karuwa. Ina so ka zamo mijina, ka duba idanuwa, soyayya suke gwadawa. Eh, so.
Subhanallahi, inna lillahi.
Shegen ƙauye, shegen ƙauye, shegen ƙauye, wayo shegen ƙauye. Bai ƙyale kowa ba, wayo bai ƙyale komai ba, bai ƙyale babba ba.
Wallahi kai Garba.
Bai ƙyale Wayo shegen ƙauye.
Wannan wanda na saya mata tsire.
Yaran nan tun jiya bai leƙo kai. Fita zan yi je in dubo shi.
Bai ƙyale waziri na gari ba, bai ƙyale fadawa na gari ba. To yaya ne shegen ƙauye? Walido ka hana su zaman lafiya, walido ka hana su siyo kwanciya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. 'Yan uwana na faɗin Najeriya gaba ɗaya zuwa kowane sassa daban-daban na ƙasa ta Najeriya. Muna tallata muku babban shagon mu CD Apple Store da yake nan Tatari Ali cikin garin Azare, Bauchi State. Kamar yadda kuke gani, muna sai da nau'in wayoyi kala daban-daban zuwa su Samsung, Redmi, iPhone, Lenovo da dukkanin wayoyin da suka al'umma da suke amfani da su. Misali, muna sai da irin su wa'annan na zamani wanda suka fito, su Hot 50 Pro Plus 5G. Wannan sabuwar yayi ne wanda ta fito a kwanan nan. Haka zalika muna sai da S24. Wannan S24 ne Ultra, a cikin sauƙi zaka same ta, wanda bata jima da fitowa ba ita ma, da sauransu dai daban-daban. Su S21 Ultra, akwai S21 Ultra, akwai S21, akwai S20 Plus da sauransu dai. Sannan a layin A series muna da su A14, ga kalansu, akwai A14, akwai A15, akwai A55. Duk wannan na wannan shekara din ne, muna sai da su. Ba bar Sidi Apple Store a baya ba. Wannan ita ne iPhone 11 Pro, iPhone 11 Pro ita ma muna da ita. Sannan akwai iPhone 12 Pro Max, ita ma akwai ta. Akwai su dai kalo daban-daban. Akwai iPhone 15, wannan iPhone 15 ne, ita ma muna da ita. Akwai iPhone 14, duk dai ga su nan. Ga 11 ma, duk dai muna da su, ga su nan kalo daban-daban. Ga ƙanana ne ba basa baya ba. iPhone 7 akwai sabuwa, akwai second. Kowane waya dai da na faɗa akwai sababbi, akwai sakanni. Kuma muna yin oda, ko a ina kake za mu iya tura ma, za ka iya sa kuɗi ma waybill mu tura ma a sassan Najeriya gaba ɗaya, kuma cikin farashi mai kyau. Sidi Apple Store, mun gode.
Salamu alaikum.
La ila, lalle ƙawata. Yau ke ne a gidan nan? Kwana biyu. Azima manya, yau ke ce a gidan namu? Gaskiya kina da kirki.
Idan ma zoliya kike kanki kikewa, ni dai yanzu na gama makaranta na, sai kin gaji gani na na wurin.
To yanzu ai sai mu je dining ki sha ruwa.
Ba jimawa zan yi ba, zan zo miki zuwa ta musamman, nan ma yayi.
Na san dama za a rina. An sace zanin mahaukaciya.
Dama watakila hanya ne ta biyo da ke kika shigo.
Za mu karasa ne kwanan ne za mu sha ruwan. Gaskiya na tausaya miki da yanayin da na same ki. Kin rame, kin yi duhu kamar kina prison. Wani abun da ya kara bani mamaki, zuwa ne na same ki kina aiki. Gida kamar wannan a ce ba mai aiki, ke kike aiki da kanki?
Kamar yaya? Na rame kuma na yi baƙi? Aiki kuma ya aikin mijina ne.
Eh, zaman bauta ne, amma bautan Allah ba bautan bawansa ba.
Mijina ne fa, zaman aure ai zaman bauta ne.
Kin ga Zara, kar ki zauna mijinki ya ta bautar da ke akan wai zaman aure. Addini cewa ta yi, ka miki abinci za a yi ki ci, ba wai ke ki yi ba. Bari in faɗa miki, namiji makiri ne, maha'inci ne. Idan kika biye masa sai ya sa ki a yanayin da kin yi hawaye.
Banda Yusuf, ni na yarda da mijina.
Yarda dai da na sani, ke kin san me ake nufi da yarda kuwa? Ai da ki yarda da namiji, gwanda ki yarda da tatsuniyan gizo da ƙoƙi. Ni fa bana iya yarda da kowa sai kaina. Ke ko ni ma kaina wani lokacin bana yarda da kaina. Amma ke kina nan zaune wai kin yarda da namiji, namiji buhun kaya. Kina nan kina masa bauta, yana can yana shoshala rayuwarsa da wata.
Wata kuma?
Mamaki kike yi? Namiji zai iya yin fiye da haka. Ai maza sun iya kura da fatan akuya.
Wai yau ko na tsaya ne ki ta kallo na?
Wa, a yi haka?
Me zai hana?
Ka je aikinka, abin da yau ƙarfe 2 ma za ka dawo, kafin nan na gama aiki na shi kenan.
To yayi, babu damuwa, yanzu ba ni bari in je, dan yanzu sai ki riƙe ni, yanzu har ƙarfe 2 ta yi. Zan je ni.
Bari in faɗa miki, kiri ne, maha'inci ne.
Assalamu alaikum. A'a. Lafiya?
Ya kake tambayar abin da baka nema ba? Ka nemi lafiyar ne zaka je ka zauna tun ƙarfe 2 na rana sai yanzu zaka dawo? Saboda ka ajiye baƙauya wacce bata san me duniya take ciki.
Ikon Allah. Sabon salo kiran sallah. Yaushe muka fara yin haka da ke?
Tambaya za ka yi yaushe na soma samun ‘yanci, yaushe na farka daga baccin da nake yi. Yana da kyau ka sani ba komai zan iya ɗauka ba, musamman ma ni da ka maida ni kamar yarinyar goyo.
Kin ga da Allah Zara, ban fara da haka ba. Kar ki shigo mana da sabon salo don wasan ba zai miki kyau ba.
Au, wannan tunanin kake?
Kin ga in aikin ne ba za ki ba, kawai ki ce ba za ki ba, ba sai ki tada hargitsi tsakanin mu ni da ke ba.
Ko da yake ba laifi ba ne don ka shura abin da ka yi, ka ɗauko abin da ka ga dama.
Bayin kaina ne ba, iyaye su suka sani na yi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. 'Yan uwana na faɗin Najeriya gaba ɗaya zuwa kowane sassa daban-daban na ƙasa ta Najeriya. Muna tallata muku babban shagon mu CD Apple Store da yake nan Tatari Ali cikin garin Azare, Bauchi State. Kamar yadda kuke gani, muna sai da nau'in wayoyi kala daban-daban zuwa su Samsung, Redmi, iPhone, Lenovo da dukkanin wayoyin da suka al'umma da suke amfani da su. Misali, muna sai da irin su wa'annan na zamani wanda suka fito, su Hot 50 Pro Plus 5G. Wannan sabuwar yayi ne wanda ta fito a kwanan nan. Haka zalika muna sai da S24. Wannan S24 ne Ultra, a cikin sauƙi zaka same ta.
Wanda bata jima da fitowa ba ita ma, da sauransu dai daban-daban. Su S21 Ultra, akwai S21 Ultra, akwai S21, akwai S20 Plus da sauransu dai. Sannan a layin A series muna da su A14, ga kalansu, akwai A14, akwai A15, akwai A55. Duk wannan na wannan shekara din ne muna sai da su. Ba bar si da Apple Store a baya ba. Wannan ita ne iPhone 11 Pro, iPhone 11 Pro ita ma muna da ita. Sannan akwai iPhone 12 Pro Max, ita ma akwai ta. Akwai su dai kalo daban-daban. Akwai iPhone 15, wannan iPhone 15 ne, ita ma muna da ita. Akwai iPhone 14, duk dai ga su nan. Ga 11 ma, duk dai muna da su, ga su nan kalo daban-daban. Ga ƙanana ne ba basa baya ba. iPhone 7 akwai sabuwa, akwai second. Kowane waya dai da na faɗa akwai sababbi, akwai sakanni, kuma muna yin oda. Ko a ina kake za mu iya tura ma, za ka iya sa kuɗi ma waybill mu tura ma a sassan Najeriya gaba ɗaya, kuma cikin farashi mai kyau. Sidi Apple Store, mun gode.
Bayin kaina ne ba, iyaye su suka sani na yi.
Ka ɗau waya man. Tun ɗazu ana ta kiranka ba za ka yi picking ba. Ƙarshen tuka tiki tik.
Ke wai komai sai kin canja masa ma'ana ne? Ba wayata ba ne? To ban ga dama ba, ba zan ɗauka ba.
Na jima da sanin haka ake naɗa tabarmar kunya. Kar nake kallon ka.
Au, kar kike kallo na? Yanzu na fuskanci inda zancen ke dosa. Mu ci gaba tafiya a haka.
Amma lallai mutumin nan ya rena min hankali.
Haka kawai gaisuwa? Ya maka da ke? Kin ga bana son takura.
Wallahi sai ka faɗa min da wata shegiyar kake waya.
Ba da shegiya nake waya ba, da mai suna nake magana. Ke wai har ma me yasa zan miki bayani ne? Ke uwata ce ko zaman ki nake? Dan Allah ba nori in wuce. Yawwa, abinci ya kammala ko?
Wannan tambayar ai ba ni ya dace ka yi wa ba. Macen da kake waya da ita kake son tafiye da kowa ita ya dace ka yi wa, ba ni ba.
Wannan wace irin magana ce? Kin ga ba zai ki rinka faɗa min magana ba. In zargin da kike yi ma in ya zama gaskiya ma ba ruwanki da wannan zargin.
Zargi? Ai ya wuce zargi tunda jiya da kanka ka tabbatar mun.
Kin ga zan fita zuwa meeting. Kafin na dawo ki min abinci, wannan umarni ne ba shawara ba.
Ya yi mazaje. Wallahi ƙawata Yusuf ya ban mamaki. Wai duk yanda nake masa biyayya da ƙoƙarin faranta masa rai, ashe hankalinsa yana can wajen wata? Wani da me na rage shi ma.
Lallai har yanzu baki fahimci mazan zamanin nan ba. Yanzu kin taɓa tunanin Yusuf zai miki magi da wuri? Abin da maza suka kasa ganewa shine da kishiyar waje gwara ta gida.
Wannan haka yake, Malama Siyama.
Siyama kuma?
Wace ce Siyama?
Ga ta nan ƙawarki, dama na ce na san wannan fuskar. Sai yanzu na gano inda bakin zaren yake.
Wai me ke faruwa ne?